Wannan littafi na Sharhu Sunna, rubutawar dattijon malami Imamul Barbahari, Allah ji kansa, wanda ya sharhi akan wannan littafi ya yi ƙarin bayani don mu gane, wato babban malami a Sheikh Fauzanul Fauzan, shi ma dai Allah ya gafarta masa. Allah muke roƙo ya amfani mu da abin da suka karantar da mu. Wannan shine darasi na 60 daidai ko? Darasi na 60 daidai. Muna kan babin da can farkon babin kenan, zan koma baya kaɗan kafin ɗora inda muka tsaya. Inda mala yake cewa alam annahu la yadkhulu ahadun aljannata illa bi rahmatillah. Ka sani ba wanda zai shiga aljanna sai da tausayin Ubangiji, sai da tausayin Allah. Dubara, yawan aiki, yawan ibada, duk wannan baya kai mutum aljanna sai me? Sai tausayin Allah. Amma wannan baya hana kuma bawa ya yi ƙoƙarinsa. Ana ganewa? Iya abin da zai iya. Amma dai ƙoƙarin bai iya kai shi aljanna sai tausayin wa? Sai tausayin Allah. To za mu tashi ƙauluhu, faɗarsa, walau azaba ahlas samawati wal ard. Da Allah zai azabtar da mutanen da ke sammai gaba ɗaya, ya azabtar da waɗanda ke bayan ƙasa gaba ɗaya, barrahum wa fajirahum, na kirkinsu da akasin haka. Ana ganewa? Yanzu nan a ce waliyai da muminai da salihai da duk mutanen kirki, sai Allah ya ɗauke mu gaba ɗaya duk da kirkin namu, sai Allah ya tsoma mu cikin wuta. Shin kun gane magana? Muna kirki fa, muna sallah, muna azumi, muna zakka, muna hajji, muna duk wani aiki na alheri, mun zama mutanen ƙwarai, sai Allah ta'ala ya ɗauke mu ya sa mu a wuta. To azabahum ghaira zalimin lahum. Allah ya wa mutanen kirkin azaba kuma ba tare da ya zalunce su ba. Ina jin ku gane magana ba. Yawwa, magana ta murɗe ko? Wato abinda malam ke so ya gwada mana girman Allah. Wato mu abinda Allah ya yi mana alfarma ce yake mana. Idan da za a yi zube ban ƙwarya, mu za mu sha kashi. Muna ganewa? A ce mu ne muminai, cikinmu akwai salihai, akwai mutanen kirki, duk da kirkinmu sai Allah ya kwashe mu gaba ɗaya zuba a wuta. To zuba mu a wuta da ya yi bai zalunce mu ba. Ana ganewa? Mai kaya ne da kayansa. Kawai ka auna awo na hankali. Yau ka je ka zauna ka ƙero abin da za ka ƙero, kai gidanka ka sa mai wuta. Wa zai ce don me ka sa gidanka wuta? Ba naka ba ne? Ka ɗauki motar ka ka sa mata wuta. Yaya? Sai dai mutum ya ce wani ai kayi almubazzaranci, amma bai cewa baka isa kai haka ba. Zai yiwu? Saboda naka ne. Mu yanzu mallakin waye? Mallakin Allah ne. Idan Allah ya ce wuta yake son ganin mu, ya yi mu ne kawai don ya zuba mu wuta, ta ina ya zalunce mu? Mu muka yi kanmu? Mu muka samar da kanmu? Ba shi ya samar da mu ba? Yadda ya so haka zai yi da mu. Shi yasa in ka fahimci tauhidi sai ka zauna lafiya. Idan ba tauhidi a wajen mutum, ba ma addini a wajensa. Wannan tauhidin shi zai sa ka gane girman Allah. Ashe yanzu ni ɗin nan da Allah zai ƙona ni a wuta bai zalunce ni ba? Lallai bai zalunce ka ba. Kuma za mu ji dalili nan gaba kaɗan. Ana ganewa? Da Allah zai azabtar da mutanen sammai, ya azabtar da mutanen bayan ƙasa, barrahum wa fajirahum, na ƙwarai da na banza, na kirki da waɗanda ba na kirkin ba, duk Allah ya tarkata abunsa ya zuba wuta. To azabahum ghaira zalimin lahum, ya musu azaba kuma bai zalunce su ba. Hadha kama sabaka. Malam ya ce wannan kamar da yadda ya gabata. Annal insana mahama amila, shi ɗan adam duk irin aikin da zai yi, hajji sau 70, umara sau ba iyaka, alƙur'ani an sauke ba adadi, An karanta, an yi tajwidi, an yi aiki da shi, an yi ƙiyamun laili, an yi ƙiyamun nahari, duka. Mahama amila, duk yadda mutum zai yi aiki na ibada, fa inna amalahu, ibadar bawa, la yuqabilu ba'da ni'amillahi alaihi, ba za a iya kwatanta shi da wani ɓangare na ni'imomin Allah gare shi ba. Ana ganewa? Da yau za a ce ga wani mutum makaho, a ce ya kai makaho, Allah zai dawo maka da idanunka, za ka mai hajji so 70, za ka yi ta ƙiyamun laili kullum, za ka yi kaza, za ka yi kaza, za ka yi kaza, za ka ba da arzikinka gaba ɗaya, za ka ba da kaza, za ka ba da kaza. Shin zai yadda ko ba zai yadda ba? In dai za a dawo shi da me? Da idanu. Kuna ganewa? Da za a ce kurma, eh, daga yau za ka riƙa ji, amma za ka yi wa Allah sallah biyar kullum, za ka yi wa Allah hajji, za ka mai azumi, za ka mai kaza, a madadin ji da ya baka, ka yadda? Shin zai yadda ko ba zai yadda ba? Mahaukaci, da za a dawo mar da hankali a ɗora shi akan wannan sharaɗi, zai yadda ko ba zai yadda ba? Mara lafiya na kwance a asibiti ko wanda ya paralyze yana gida kwanci, aka kawo mishi irin wannan zai samu lafiya, zai yadda ko ba zai yadda ba? Karɓa zai yi. Jama'a, kuna fahimta? Mu yanzu ga ji, ga gani, ga hankali, ga tunani, ga lafiyar jiki, ko ba haka ba? Idan aka fara kirgawa, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, Allah ya ce bari ma kirge. Inda za ka zauna ƙididdige ni'imomin da Allah ya yi mana, la tuhsuha, ba kwa iya ƙididdige su. Ana ganewa? Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, ba ku iyawa, sai dai ku ƙirga. Shi yasa a karatun baya na kawo mana magana Ibnul Qayyim, Allah ya ji kansa, yace akwai ni'matun huwa fiha la yash'uru biha, akwai ni'iman ma da mutum yana ciki bai ma sai yana cikin ni'ima ba. Wannan musuluncin da za ka ji mutum yana ta koke, shi ba ya da arziki, shi ba ya da kaza, musuluncin da kake ciki, ga wani can yana bautar ruwa kuma da gaske yake yi, ga wani can yana bautar wuta, ka ga mutum yana bautar ɗan maraƙi. Har hoto na ga ana yaɗawa, wani shugaban Indiya ko firaminista ne yana cin kashin shanu a plate, yana cin kashin shanu, domin su shanu a wurinsu Allah ne, sa Allah ne, kashin sa baiwa ne ma ka ci kashin sa. Ka ga mutum kamar mai hankali amma ɓatace ne. Yanzu don Allah, ɗan boko irin prime minister a cika masa plate da kashin shanu yana ci yana loma, kai ka san cewa ba abin da ya kai shiga haka sai bata. Shi yasa Amru ibn al-Jamuh, sahabin manzan Allah, dattijo ne wanda yake da 'ya'ya irin su Mu'azu, Mu'awwaz, yaransa dai guda uku duk sun musulunta. Wannan dattijo ya ba 60 baya. To shi yana bauta wa gunkinsa. Da ya tashi yin gunkin, sai da ya samu katakon da ya fi tsada a kasuwa sai ya siyo, da katakon aka sassaka mashi gunki, katako mafi tsada. Idan ya je kasuwa sai ya ce ina turare mafi kyau, mafi tsada, sai a nuna masa, sai ya siya, ba dan ya sa jikinsa ba, dan ya shafa wa wannan katakon. Shin wannan itacen da yake shafa wa turare mai tsada ya san yana yi? Shi itacen ya san yana yi? Gunkin ya san yana yi? Amma kaga shi a wurinsa wannan ne Allahnsa. Shi fa ya siyo abinsa, kuma ya siyo turare na shafa masa. Da yaran suka duba suka ga wannan dattijo ya za a yi mu shiga zuciyarsa ya iya musulunta, suka ce to sai dai su haɗa dubara, a ɗauke katakon nan a yar, a raba shi da gunkin nan. In ba haka ba, in dai da gunkin nan, to bai yadda akwai wani Allah da ba gunkin nan ba. Eh, kuma har zama yake da yaran yana musu wasiya, to kun gani dai na tsufa, ku yi hankali, addinin Muhammadu nan kul ba ruwanmu, mu ga Allah mu. Ce to baba haka ne. Bai san yara sun yi nisa a musulunci ba tuɗe. Sai suka ɗauki wannan gunki suka jefa a bola. Ya zo ya nemi wannan Allah nashi a can a bakin safa, ya nemi Allah, ya nemi, babu, ko ina bai gan shi ba.
Ya kama bambami a gida yana zage-zage: "Wa ya ɗauke man Allah? Wa ya ɗauke man Allah? Ina Allah na? Ya aka ban gan shi ba?" Ya yi ta baɗa ce mu ba mu sani ba. Can sai ya gano Allah shi a bola, ɗauko abunsa ya wanke, ya dawo da shi ya aji, ya yi bambami da zage-zage. Washe gari suka sake ɗauke shi suka yar, ya sake bambami da zage-zage, ya je can bola ya sake ɗauko Allah, sai ya zo ya aji. Ce, "To ya Allah, ban san me maka haka ba, da na yi maganinsa." Kaga yanzu shi zai kara Allah. Kuna ganewa? Kuma ai ba yaro ba ne, da gaske yake yi. Ina son ne ku fahimci wanda Allah bai mai ni'imar imani ba, yayi ta wahala, yana hauka, yana ganin daidai yake yi. Ya ɗauki takobi ya rataya mai, ya ce, "To ga takobi, idan ban nan aka kawo maka hari ka kare kanka, in ina nan zan kare ka, amma in ban nan kare kanka." Aka zo aka ɗauke takobin aka aji, aka ɗauke Allah aka jefa wannan karan cikin rijiya, rijiyar da ake zuba bola, haɗa mushen kare a ciki. Ya yi zagi, ya yi abin da zai yi, bai gani ba. Sai can sai ya hango shi cikin rijiya kusa da mushen kare. Daga cikin abin da ya faɗa ya ce, "Wallahi law kunta ilahan, da kai Allah ne ya kai wannan gunki, lam takun anta wa kalbin wasata bi'irin fi qaran. Ba yadda za a ce kai Allah ne a ce ga ka ga mushen kare a rijiya an haɗa kuri ɗaya. Wallahi ba Allah ba ne kai. Ina yara, ku zo ku kai ni wurin Muhammadu in karɓi addinin gaskiya." Ya je wajen manzon Allah ya ce, "Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah." Wannan ba kwata shi Allah ya ba? To kai da Allah ya maka ni'ima kana cikin musulunci, baka ma san cikin ni'ima kake ba. Shi yasa al-Imam Ibn al-Qayyim, Allah ji kansa, ya ce ni'matun huwa fiha la yash'uru biha. Mutum yana cikin ni'ima ma bai san cikin ni'ima yake ba. Mu abin da muke gani ni'ima kawai kuɗi, saboda ciwon da ya kama mu shine ciwon son kuɗi. Duk abin da Allah zai mana, idan ba kuɗi ya bamu ba, to ba mu ganin ya mana wani abu. Jama'a, ko kuna gane halin mu? Duk abin da Allah ya mana, wannan zama da muke a masallacin nan muna karatu, don Allah ba ni'ima ba ce? Idan akwai tashin hankali an sa curfew ake sa ko menene, kowa ya shiga gida, za mu zo mu yi shi? Lokacin corona da aka ce kowa ya shiga gida, ana wannan karatu? Ashe kenan mu zo mu yi sallah ma cikin kwanciyar hankali ni'ima ce. Eh, mu zauna mu yi karatun nan ma ni'ima ce. Jama'a, ana fahimta? A wayi gari ma kai ka damu da addini har kana iya ba da mintin ka 30 ka saurare shi, ni'ima ce. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. To shine bayanin da malam yake cewa annal insana mahama amila, shi mutum duk yawan aikin da zai yi, fa inna amalahu la yuqabilu ba'da ni'amillahi alaihi, aikinsa bai kai wani yanki na ni'imomin da Allah ya masa ba. Ana ganewa? Wato bai kai wani percentage na a zo a gani ba. Aikin da ya aikata na ibada bai kai wani yanki na ni'imar Allah ba. Da za a ce duk ibadar ka gaba ɗaya a madadin hankalinka, in kuma baka yadda ba, Allah ya cire hankali ka zama mahaukaci. Za ka yadda? Eh, mahaukaci ne fa yake shiga bola ya taka kwalba, ya sa hannu ya cire kwalban, kuma ya ci gaba da tafiya a bolan ko a jikinsa, i kwana a wurin, ya ci kashi, ya ci fitsari, ya kwana a bola, kwana a makabarta, saboda ba ya da mai hankali. To abubuwa da yawa Allah ya mana na ni'ima. Sai ke cewa falau anna Allah azabahu, da Allah zai halicci mutum sai ya masa azaba. Inda mutum zai ce, "To ya Allah, ai na maka sallah, na maka azumi," sai ce, "Eh, sallarka da azuminka na biya maka wani ɓangare na bashin ni'imomin da ne maka." An gane ai? Sallarka da azuminka da zakkar da ka yi da hajjin da ka yi da umararka da karatun Qur'ani da zumunci da kirkinka da kyautatuwarka, na biya ma wani ɓangare na bashi na da ka ci na ni'imar da na baka. Yanzu haka ma ina bin ka wani ɓangare. Ana ganewa? Mutum me zai yi?
Zai yi turus, ya san an zo an kawo shi ƙarshe. To da Allah zai azabtar da mutum, kana zalika adalan, azabar Allah gare mu adalci ne. Idan da Allah zai azabtar da mu, to ya yi adalci. Ai mun gane magana. Allah ya yi adalci, ya yi mana azaba ya yi adalci. To amma duk da haka Allah kuma bai so ya mana azaba. Ana ganewa ai? Shi Allah ne baya so ya mana azaba. Duk wata hanya da za mu tsira Allah ya yi. Idan ka aikata zunubi, za a rubuta ma zunubi ɗaya. Shi ma kafin a rubuta za a dakatar da mai rubutawa. Mai sa a rubuta lada ce, ɗan dakata man, ka sani ko zai tuba. Idan ya tuba sai ce, to ka gani ai ya riga ya tuba ko, to ba magana, kada ka rubuta. Ya yi laifi kuma ya tuba, don haka kar a rubuta. Idan kuma bai tuba ba sai ce, to rubuta ɗaya. Idan aka rubuta ɗaya, to an jima kaɗan sai ya tuba, sai ce to share. Sai ya sa ido tabbatar ya share zunubi guda. Amma idan mutum ya aikata lada ɗaya, sai a bashi 10, 10 sai a bashi 100, har ya kai 700, zuwa ninkin da baninkin da Allah kaɗai ya sani. Shin wanda yake maka haka yana so ya maka azaba? Ya ce, ya kai ɗan adam, da za ka zo min da zunubi, wanda yawan zunubin ya taɓo sama saboda yawan zunubi, to ni ko zan zo ma da irin ninkin ba ninkinsa na gafara. Babu inda Allah ya taɓa ba wani zunubi biyu akan laifi ɗaya. An fahimta? Ka yi laifi ɗaya ya ninka zunubi, Allah bai taɓa yi ba. Amma lada fa, yana ninka lada lokacin Ramadana, yana ninka lada lokacin kaza, yana ninka lada lokacin wa zai yi kaza, wa zai wa Allah kaza, fa yudha'ifahu lahu adha'afan kathira. Ko ba haka ba? Allah ya nunka masa, ya nunka masa ninkin baninki. To da Allah zai mana azaba da adalci ne, amma baya so ya azabtar da mu. Me yasa? Li taqsirihi fi shukri ni'amillahi alaihi. Saboda shi mutum ya gaza a wurin gode wa ni'imomin da Allah ya masa. Mu yanzu nan gaba ɗaya mun gaza wajen gode wa ni'imar da Allah ya mana. Ana ganewa? Mun gaza. Eh, mu nan mun gaza, mun kasa, ba mu gode wa ni'imar da Allah ya mana ba. Kuma in za a ta samu gaba a karatu za mu gane haka, ba mu gode ba. Eh, wa hadha kalamu, wannan zance, alladhi zakarahu, wanda malan ya ambata, huwa nassu hadithin an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. To ba ma malamin ya fara faɗi ba, nassin hadithi ne daga manzon Allah. Yake cewa lau anna Allah azaba ahla samawatihi wa ahla ardihi, da Allah zai azabtar da waɗanda ke samansa, wato sama da ya halitta, da waɗanda ke nan ƙasarsa da ya halitta, Allah duk ya tattara mu ya mana azaba mu duka. To la'azabahum wa huwa ghairu zalimin lahum, da Allah ya musu wannan azaba ba tare da ya zalunce su ba ne, ba zalunci ba ne. Yanzu me ake so a cire mana? Ana so a cire mana jingina wa Allah zalunci. Da yawan mu muna ganin Allah a matsayin mai zalunci, sai dai wasu na fitowa su faɗi, wasu kuma na noƙewa. Yanzu ka ga wani mutum da wata irin gabjejiyar mota, ce kai ku ci a nan mu ma ci a can, mun zo rakiya duniya, mun zo rakiya. Ka ga mutum da wata irin gabjejiyar mota, ce kai wane yana fantamawa, ku ci a nan mu ma ci a can. Waye ga ma ƙarshe ya ci a nan ya ci a can, kai ka sha wuya nan ka sha wuya can. Ƙwarai kuwa. Yanzu ka ga mutum yana ga Allah ya ba wani shi ya me ya hana shi. To ba za ka gode wa Allah ba sai ka ga mahaukaci, ce alhamdulillah da Allah bai yi ni mahaukaci ba. Ana ganewa? Sai ka ga wanda yake cikin wani hali ka ce alhamdulillah. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koya mana wata addu'a wanda idza ra'a mubtalan, idan kaga wanda Allah ya jarabta da wani ciwo ko makaho ko gurgu ko kuturu, ana ganewa? Duk wanda ka gani yana da wani i'aqa, wani wato rashin lafiya, sai ka ce alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalaka bihi. Kai aiko na gode wa Allah da ya bani lafiya Bai ɗora min abin da ya jarabce ka da shi ba. Wa faddalani, kai ina ƙara godewa Allah da ya fifita ni ala kathirin mimman khalaqa, akan da yawa daga cikin bayin da ya halitta, tafdilan, fifitawa. Yanzu kaga kana godewa Allah da bai yi ka makaho ba, kana gode masa da bai yi ka kuturu ba, kana gode masa da bai yi ka gurgu ba, kana gode masa da bai yi ka mara hannaye ba, kana gode masa da bai yi ka kurma ba. Alhamdulillahi alladhi afani min mabtalaka bihi. Amma fa kar ka gaya wa mutum kuma a fuskar shi. Kai za ka yi wannan a zuciyarka ka gode wa Allah. Amma in ka je kai ka samu kuturu, musamman yana jin larabci, ka ce alhamdulillahi alladhi afani min mabtalaka bihi, kaga ya ko ba kamar kana bar gori ko. Kuma a cikin masu ma matsala ɗin na rashin lafiya, wani yana iya ganin wani irinsa ya gode wa Allah da bai masa irin na wani ba. Misali, wanda Allah ta'ala ya bashi hannaye amma bai da kafafuwa, in ya ga mara hannaye gaba ɗaya, ina ga sai ya gode wa Allah, domin gara rashin kafafuwa da rashin hannaye. Ko kuwa akwai mai ja? Idan mutum baya da kafafuwa, to menene zai gagare shi yi? Da hannunsa zai riƙa tuka, zai iya hawa mashin, don ana musu mashin, ana musu mota, ana musu keke, suna yin abubuwa da yawa. Amma aka ce mutum bai da hannaye biyu, kusan ya zama liability. Ana ganewa? Misali nake yi. A ce da kurma da makaho, wane kake so? Ana ganewa? Wani da kanshi zai ce, kai, na gode wa Allah da bai yi ni irin wane ba, gara ni da wane. Shi ma fa yana cikin lalura, amma gara ni da wane. So don haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa inda Allah zai mana azaba, to ya mana azaba ne ba tare da yana zaluntar mu ba. Walau rahimahum, da Allah zai ji kan mutane, ya ji kanmu, ya ɗauke mu, ya sa mu aljanna, lakanat rahmatuhu khairan lahum min a'malihim. Tausayin Allah nan da ya ji tausayin mu da shi, to shi ne mafi alkhairi fiye da yawan ayyukanmu. Tausayin Allah ya fi zama alkhairi gare mu, ya fi amfanar mu fiye da sallar mu. Tausayin Allah ya fi amfanar mu muka je aljanna fiye da azumin mu. Tausayin Allah ya fi amfanar mu fiye da kirkin mu da ya kai mu aljanna. Ana ganewa? Tausayin Allah da ya kai mu aljanna shine mafi yawan abin da ya tagaza mana, ba tsantsan aikinmu ba. Mun gane magana? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inda Allah zai ji tausayin bayi. Shi yasa irin wannan hadisin ni ba suka so ne in karanta shi ba, dan wasu na yin rauni. Allah sai su yi rauni. Ranar tashin alkiyama, bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya yi ceto, bayan Annabi ya yi ceto, annabawa da yawa za su zo su yi ceto irin na rol iya bagiran da aka ba su. Allah zai ba da dama ga duk wani mutumin kirki ya ceci mutum 70 cikin zuriyarsu. Mutum 70 waɗanda suka cancanci wuta, Allah ta'ala ya yafe musu dalilin kirkin wannan guda ɗaya a cikin zuri'ar. An fahimta? Allah ya sa ba mu za a ceta ba, Allah ya sa mu za mu ceci wasu. Yawwa, a ce kana cikin wahala, an ɗaɗɗaura mutum za a wuta, ai ko ba a je ba mutum ya riga ya gama tashin hankali, ko ba haka ba? Gara a ce ni ne na zo na ƙwace ku, ba ku kuka ƙwace ni. Ana fahimta? Yawwa, kullum ka daina neman ƙasa. Mutum 70, yanzu aka samu mutanen kirki a zuriya ku guda 10, 70 so 10 ba ƙaramin magana ba ce. Eh, to bayan an gama wannan duka, ceto ya ƙare, sai ya rage cikin wuta har yanzu akwai masu musulunci kuma ga su a wuta. Sai Allah ya wata irin babbar bonanza ta ƙarshe. Allah ya ce duk wanda yake da imani ko ƙwayan zarra ne, in dai yana da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, a fitar da shi a kai shi aljanna. To wani in ya ji wannan sai ilalace, ai an ce ba a dawwama a wuta. Malam, wuta Allah ya sa kada mu shige ta. Hanyar da take ma Allah ya sa kada mu yi. Hanyar da wuta take, Allah ka sa kar mu je can.
Ba magana ba ce ta ai bonanza a fito da mu, ai matsala ce. Eh, wasu dai wanda aka yi bonanzan, to misali aka taimaka masu, to wannan kam eh muna musu murna. Eh, mu ma ba so muke su ta konewa ba, amma dai su zo su same mu a ciki, mu ba ce musu ya jiki. Eh, Allah ya sa mu ƙetare. So da haka wani yana jin hadisin nan sai ya lalace. Duk yadda Allah zai ya tausaya mana, to tausayin Allah ya fi amfani gare mu fiye da aikinmu. Jama'a, wannan ake so mu fahimta, mu gane Allah da yake haka tausayinsa ya rinjaye fushinsa, to wannan bai zama a zalumi. Ana ganewa? Kasa akwai masu jingina zalunci ga Allah, kamar yadda na faɗi. Suna jingina wa Allah zalunci. Kusan da yawan mu haka ne. Ya Allah zai yi wani Alhaji mai babban gida, ni ban da shi. Ya Allah zai Alhaji wani mai matsayi kaza, ni ban da shi. Ya Allah zai wani da abu kaza, ni ban da shi. Ai Allah bai yi adalci ba. Ya kamata dukkan mu bayinsa ne yi mu ɗaya. Ko da mutum bai fito ya furta ba, shaidan na raya masa haka a zuciya, yana gamsar da shi kuma yana gamsuwa. Ana ganewa? Tunani mujarradi kawai ka yi tunanin Allah ya yi zalunci, wannan hanya ce shararra zuwa ga kafirci. Tunanin kawai kamar a share wa mutum hanya ne, yana iya zamewa ya faɗa ramin kafirci. Ashe kaga dole bawa yi mai yi taka tsantsan da Ubangiji. To kaji, eh, li'anna al-fajira azabahu bi fujurihi, haka ne ko? Don mutumin wofi, to shi fa Allah ya azabtar da shi ne dame da fajircinsa, laifinsa ya kai shi wuta. Ya cancanta ya sha wuta don ya aikata abin da ya cancanta ya sha wuta. Muna ganewa? Abin da aka hana shi ya yi, don haka ya cancanci wuta. Li'anna amalahu la yu'ahhiluhu lidukhulil janna, domin aikinsa bai cancantar da shi shiga aljanna ba. Li'annahu la yuqabilu ni'amallahi alaihi, aikinsa bai kai ni'imomin da Allah ya masa ba. Aikinsa, ibadarsa, kirkinsa bai kai yawan ni'imar da Allah ya masa ba. Idan aka zo aka auna, to za a waye gari ciko ya biyo me? Ciko ya biyo gyartai. Wanda yake galibi yara matasa yan Abuja ba su san gyartai ba. Eh, a nan garin muna shan tamba inda kana karantarwa a islamiyya a nan Abuja, in ka ce ƙwariya, sai yaro ɗaga gano ce mai ƙwariya. Ƙwariya fa, tambaye ka mai ƙwariya. To haƙin ƙasa injin ne na yaran Indomie generation. Wani fa baya kai 'ya'yansa garinsu a gansu saboda kada a goga musu datti a ƙauyen da aka haife shi. Kar su je ƙauyen a goga musu datti. A to shi ne wada Allah ya gyara zukatanmu. Jama'a, za ku ji ina ta maimaita cewa akwai masu zargin Allah da zalunci, ko? To idan ka bi magana, wala ya juzu an yuqala lillahi azza wa jalla innahu zalimun, shine kaulu ko? Baya halatta a cewa Allah azzalimi, bai halatta. To kaji, nazzaha nafsahu anil zulmi, Allah ya tsarkake kansa daga me? Daga zalunci. Wato irin zaluncin da ake jingina wa Allah rajaman ne bil gaibi. Misali a ce gado, eh, gado, eh, ko ɗazu abin nan an turo min wani gado haka, abin nan saboda yanayi ne dai, amma mutane suna da karambani. Ɗaraf ne na gadon, wani gado ne aka raba, wanda ya rasu shi ya riga ya rasu. To abin da ya bari gona da aka siyar, sai aka raba kuɗin biyu, 'yan ɗakin nan aka ba su rabi, 'yan ɗakin nan aka ba su rabi. To su ma 'yan ɗakin nan ne da ɗaya cikinsu ya rasu kuma suna so a raba, ana ganewa? Kuma ɗaya ya rasu, to shine za ki so a raba. Kaga ai gadon tun da can an raba gado, yanzu da za a zo a raba gadon wani ɗaki, ce ai ba a raba gadon wani ɗaki, ce nan gadon 'yan ɗakin mu ba haka.
Ita shari'a bata san ɗaki ba, abinda ta sani ya mutu ya bar 'ya'ya maza kaza, 'ya'ya mata kaza, matan aure kaza, shine shari'a ta sani. Yanzu don Allah waɗannan masu irin wannan katsalandan su ne za su buɗe baki kuma su ce Allah ya zalunci? Yadda mutane ke katsalandan ga shari'ar Allah. Ita ɗiya mace ai an cuce ta da aka ba ta gado kaso ɗaya ko aka ba namiji kaso biyu. An cuci mace da aka ba ta gado kaso ɗaya, namiji kaso biyu. Inda adalci ne a yi equal mana. Ka ji ana buga turanci wai a yi equal, wani abu ne shi equal, wai a yi shi haka suke baɗi. Eh, wato Allah hakimu ne, Allah hakimu ne. Jama'a, ka yadda Allah hakimu ne ka zauna lafiya. Yau da za a ce mutum ya mutu ya bar miliyan 1.5, miliyan 1.5, yana da 'ya'ya biyu, mace da namiji. Kaga namiji miliyan 1, mace 500,000, haka ne? To sai aka ce duka su yi aure. Namijin nan ya nemi aure aka bashi sadaki 200,000, kudinsa saura nawa? 800,000. Ya kama gida 200,000 ko mu ce uku, kudinsa saura nawa? 500,000. Yanzu an dawo mai daidai, an dawo equal ɗin kenan. Yanzu an duro equal kenan. To ba nan za ta ƙare ba, akwai magana gaba. Equal ɗin ma ba zai ba nan. Yawwa, yayi wa matarsa sutura, yayi wa matarsa sutura 100,000, saura 400, haka ne? Ya sai abinci da sauransu. Shin ƙarshe zai tashi ba me? Ba ko kwabo. Ita ko waccan 500,000 ɗinta sai ta ɗauka ta sai fili ko ta sai shanu ko ta sa a kamfani ana mata kasuwanci. Haka ne ko ba haka ba? Sai aka zo neman aurenta, sai aka bata sadaki 200,000. Sadaki haƙƙin waye? Haƙƙin mace ne. Sai ta ɗau 200,000nta ta ƙara jari, yanzu tana da ɗari nawa? 700. Ce za a yi miki sutura ta 100,000, amma ga kuɗin ki saya. Ta sake ɗauka ta jefa a can. Yanzu wa ke sama? Waye mai kuɗi a ƙasa? Kuma wannan yarinyar da ka gani yau in ta shiga gidan miji, wa zai ciyar da ita? Mijinta. Shi kuma yau in mata ta durowa zai ci da amarya? Shi ne. Wai Allah ne bai iya ba sai mu? Allah da ya yi mu ya ce ala ya alamu man khalaqa. Ashe wanda ya halitta bai san dokar da ta dace da halitta ba. Wa huwa latiful khabir. Gashi shi ne mai tausayi mai bamu labari. Ya jama'a, wannan fa hankali kenan. Ta yiwu dalilin da ya sa Allah ya ba namiji kaso biyu, mace kaso ɗaya, bai ma so mu gano dalilin ba har yanzu. Mu kawai abin da muka iya hararowa muka hararo, amma asalin hikimar ba wanda ya san asalin hikimar sai Allah. Allah bai isa in yayi abu a sallama mai ba. Na farko, da Allah ya so da uban ya mutu bai bar ko kwabo ba, ko an isa a ce dole ya bari? Eh, wannan matar da ta yi aure, in ta samu matsala da mijinta, tunda yanzu uba ya rasu, gidan wa za ta? Gidan yayanta wanda aka raba musu gado, ta ci gaba da cinye mai abinci. Kuɗin tana can a banki a je, ta ci gaba da cin kuɗin wannan. Haka ne? Idan za a je shari'a a karɓo mata haƙƙinta da kuɗinsa zai yi, shi ne ubanta, duk wahalarta yana wuyansa. Haka ne ko ba haka ba? Wannan waƙi'i ne, abu ne da mun gani, gashi ana gani. Allah ya ce walaisa zakaru. Allah ya ce ni ne na halicci namiji, ni na halicci mace, amma shi namiji ba kamar mace ba ne, ni ne kayana. Allah ce ni ne abuna, amma walaisa zakaru kal unsa. Yanzu kana so ka ce Allah baka isa ba? Ɗaya ne. Eh, ko waɗanda suke ƙoƙarin su kawo rashin kunya a duniya, wallahi sun sani. Allah wai ana tilasta wa mace ta rufe jiki. Daga cikin abin da suke kawo Allah ya yi zalunci, wai da Allah ya saukar da ayar hijabi, namiji ya sa hijabi, mace ta sa hijabi, me zai sa a matsawa mace ta rufe jikinta? Eh, ka ji ba?
Tunda Allah ya ce mace ta rufe jikinta, ya yi haka ne don ya ba ta tsaro. Kuna ganewa? Shi yasa in ka karanta littafin The Hijab, Why, yake cewa extraordinary consideration has been given by the Islamic law to women's affairs. Such consideration is sufficient to protect her chastity, to honor her, and to secure her position in life. The restrictions placed upon her regarding her dress and the display of her beauty and ornament is only to guard against all ways of corruption arising from such dazzling displays. What Islam has established is not a restriction on the freedom of women, but is a firm protection for her from falling down to the lowest level of humanity. Ka ji karatun yadda yake? Na san shi mai wannan maganan ya ji me na ce, ba sai na yi bayani a nan ba. Amma shi mai irin wannan fitsara ya ji abin da aka faɗa. To kaji, kariya ce hijab, kariya ce ga mace. Ka karanta littafin da abin nan kai ko Google ka je yanzu ka yi Google ka ce 10 top countries with highest rape crime, 10 top countries with highest rape crime. Don Allah ka yi Googling. Na farko, United States of America, 'yan iskan duniya ana suke. To kaji, sai Ingila. Ƙasashen Turai ne gaba ɗaya inda aka fi committing crime na raping, na cin mutuncin ɗiya mace. The molestation of women that exist in the so-called open societies. Ka tambayi kanka why it is happening. Why? Za ka gane cewa saboda babu rada'u, babu tsawatarwa, babu radi'in yurdi'uhum. Don haka ma cewa ga report compiled from government sources, wannan abin nan bureau na menene na statistics su ne suka compiling wannan report kuma from government sources, cewa almost 93% na mata a ƙasar Turai has experienced sexual assault. Ba wani nake faɗi ba. Ka je kai googling don in huta da wahala. Je kai ka dawo min da bayani. Ana ganewa? Sai kuma suka ce a menene best countries for women? Sai suka ƙara kawo wa'annan ƙasashen wasu ne best bayan ana mata abin nan. Sai suka ce worst 10 worst countries for women, 10 worst countries for women a duniya. Sai suka ce Saudi Arabia. Saudi Arabia, saboda hijab ne fa. Yanzu don Allah, kun ce top 10 countries with highest rape crime, wa ake raping din shi? Ba mace ba? Suwa suke zama victims? An ce almost 93% na mata, they are victims of rape, sexual assault, while 7% na maza su ma they are victims of wannan abin nan raping din da ake wa maza. 7 by 93, kaga abin nan menene is uncomparable kuke cewa ko na yaran naku ba za a iya haɗawa ba. Kenan wa ya fi shan wahala? Mata. Kenan top 10 countries with highest rape crime su ne worst countries for women. Amma da suka tayi sai suka ce worst countries for women, Saudi Arabia, irin su Sudan. Suka ƙirga ƙasashen musulmi saboda rashin adalci. Ba shi kenan ba? Kai da kake karatu ai kana da hankali, Allah ya maka hankali, ka san ƙarya ce. Da ina da ɗan wani research akan wannan wanda na yi akan wannan, ba sai da yake ba, takarda ta yi dukun dukun. Wani lokaci sai an tada kura na je in nemo ta.
Yawwa, saboda in mutum aka ce ga abu yadda yake, ce ba haka ba, sai mu kawo masa abin da uwayen gidansa suka faɗi, zai yadda. Tunda bai yadda da aya, bai yadda da hadisi, bai yadda da bayanin malamai, to ya yadda da maganan uwayen gidansa kuwa. Eh, ga abin da suka faɗi. Eh, ana ganewa ai. Yawwa, ka san wani da ka kawo mai aya, to gara ka kawo mai arnan America. Shi yasa za ka ji mutum ana maganan Allah ya ce, manzan Allah ya ce, sai ya ce eh, in ka lura ma Mahatma Gandhi, wani dan bautar gunki ne ba, wai shi ma ai ya ce kaza. Wato yana respecting maganan Mahatma Gandhi. Ga ta Allah, ga ta annabi, ga ta magabatan ƙwarai, duk bai abin da su. Masu jingina wa Allah ya zalunci mace a wajen gado, su je su san yadda abin yake. Wuraren da mata suka fi cin gado fiye da maza shi ya fi yawa. Na yi aikin gado da yawa da mace za ta tashi da dukiya da yawa, namiji ya samu ɗan kaɗan. Ya danganta da situation ɗin da gadon ya zo. Amma wuraren da mata ke samun gado fiye da maza shi ya fi yawa. Kai har kutuba na yi akan wannan saboda dai fito da abin fili. Amma da an tashi sai a faɗi wannan. Wani kuma ya ce an takura wa mace, an sa ta sa hijabi. Wani kuma ya ce wai an hana mata shugabanci. Duk ba haka suke faɗi? An hana mata mai shugabanci. Duka wannan nan masallacin na san ku ba bakin ku ba ne, na yi magana kan demokaradiyya. Duka illa ce, effect of democracy, illa ce ta demokaradiyya. Wanda ita demokaradiyyar nan, kamar yadda wani ya littafi ya ce, a demokaradiyya sanamul asr, shine gunkin zamanin nan da ake bauta. Kuma na haka ne, ita wannan demokaradiyyar tana kishiyanta musulunci. Duk abin da Allah ya ce kada a yi, sai su yi abin nan. Kamar da annabi ya ce ne, lan yufliha qaumun wallau amrahum imra'atan. Mutanen da suka ba mace jagorancin su ba za su taɓa yin nasara ba, in ji manzon Allah. Shi ko annabi wala yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha. Ka ji ilimi irin na ummuna Aisha, matan manzon Allah. Annabi ya ce khudhu nisfa ilmakum inda Aisha. Ko rabin ilimin musuluncin nan ku neme shi wurin Aisha. Amma ka taba ji ko mai unguwa an bata? Ba a taba yi ba, saboda mace ba jagoranci ba na mace ba ne. Jama'a muna fahimta? Kuma ko su Amerika, mace nawa ta taba zama shugaban ƙasa Amerika? Don Allah ɗan ƙirga mun, maza nawa suka taba zama shugaban ƙasa Amerika? Mace nawa ta shugaban Ingila? Kuma mata nawa suke shugaban Ingila? Eh, da yawa matan da suka zama sarauniya ba sa yin aure, ko kuma ba a sanin mijin, sai dai a nemi ƙato na haya ya musu ciki su haifi 'ya'ya, ba a san waye cikin ba. Duk ba haka yake faruwa a tarihi ba mala? In aka shiga gida, sarauniya ce sarauniya ko wasu ga sarki. Saboda Allah jama'a, duk wannan abun ana suka addini ne, ana so ne a jingina wa Allah gazawa, a jingina wa musulunci gazawa, iyakata kenan. Amma mace ba ta da buƙatar ta yi jagoranci. Kuma ko su masu raƙajin ƙara haƙƙin ɗan adam ɗin, mace ba ta tsaya takara a Amerika ba? Aka ga dai Trump yake kwane ne wanda aka kada, mai sunan shi? Eh, Trump ko? Trump ɗin nan, don Allah ba kamar mahaukaci yake ba? Amma suka fifita Trump mahaukaci mai matsala na rashin natsuwa gara shi da ƙwararren 'yar siyasa mace. Kowa ya san matan nan ta fi shi ƙwarewa da hankali da hangen nesa. Amma tun da mace ce suka kauce mazaɓarta suka zaɓi wannan taɓaɓɓen. Eh, wannan bai isa ya gwada maka su ma ba su yarda da abin da suke faɗi ba. Inda sun yadda, to wannan matar sun san ta fi shi. Ita dai ta san makaman mulki don ta yi ma shi ko makaman mulkin ma bai taɓa sani ba. Ai ko kaga inda yake so ya kai su, in banda sun gwabje shi da ya kai su rabi. Amma shi suka zaɓa, suka bar mace. Ya jama'a, babu wani mutum da zai kawo tsarin da zai yi daidai da na Allah bare ya fi na Allah. Idan Allah ta'ala ya yi tsari, wannan tsari na Allah haka yake. Sai dai fatan Allah ya ba mu ikon wato gyarawa. To mu je, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa ma rabbuka bi zallamin lil abid. Ubangijinka bai kasance yana zalunta bayi ba. Ubangijinka Baya zalunta bayi. Eh, malam, mace Allah ya halice ki, ya baki rai, ya baki lafiya, ya baki hankali, ya baki ilimi, ya miki wannan, ya daraja ki, kuma a zo a ziga ki a ce Allah ya zalunce ki. Anya wa'annan masu ƙaunaki ne kuwa? A wata aya Allah ta'ala ce la zulmal yawma, yau babu zalunci, inna Allah sari'ul hisab, Allah mai gaggawan hisabi ne. To kaji, a wata aya Allah ya ce wala yazlimu rabbuka ahada, Ubangijinka ba ya zalunta kowa. Babu wanda Allah ya taɓa zalunta ko ɗaya, ko ɗaya ba a samu ba, babu ko ɗaya. Duk mutumin da aka ce maka zai ci gado, wane ba zai ci gado ba, idan ka kalla a hankalce wanda zai gadon ya fi shi cancanta. Ana ganewa? Yanzu mutum a ce ya rasu, ga ubansa da rai, ga kakansa da rai, sai aka tsallake uban aka ba kakan kuɗin. Idan kakan ya ƙi sama baban, akwai abin da baban ya yi sai yi, amma shi baban in aka ba shi dole ya sama baban shi, dole ma ya ɗau nauyin babansa a ƙa'ida. Malam, Allah na da hikima, gwargwadon wanda ya ɗora wa aiki. Idan aka ce mutum ya rasu, ga 'ya'yansa ga 'yan uwansa, sai a ɗau gadonsa a ba 'ya'yansa a ƙyale 'yan uwansa, domin su sun kafu da kansu, su kuma 'ya'yansa su ne wanda suka fi kusa da shi. Idan aka ce mutum ya mutu, ga ubansa da rai, ga 'yan uwansa da rai, wannan uban ya kare 'yan uwan, ba za su ci gado ba. Misali, me yasa? Shi wannan uba, kullu man adla ila almayyit bi wasitatin hajabatu tilka alwasita. Duk wanda ya kai zuwa ga mamaci da wata kari da wata wani hanya, wane ne ya haɗa wannan mutum da wa'ancan yan uwan suka zama yan uwan shi? Wannan uba guda ɗaya da ya haife su tare, ba shine sanadiyar haɗo su ba? Baka san ni ba, ban san ka ba, sai da uba ɗaya ya haifa mu gida ɗaya, sai ya zama dalilin haɗuwan mu da kai shine uba ɗin nan da ya haɗa mu. To yanzu ga shi da rai, idan ban da rai shi zai gaje ni ba ku ba, amma in bai nan sai ku ku shigo ku gaje ni. In kuma ina da 'ya'ya sai su sake koran ku. Ana ganewa? Saboda yanzu sun fi ku cancanta da dukiyata, sun fi kusa da ni. Wa ya fi kusa da mamaci? Sai a ce a bashi dukiya. Inda za ka gane tsarin musulunci, don Allah ka karanta Inheritance in the Christian Bible. Inheritance in the Christian Bible, mala za ka ga soki burutsu da shirme. Idan mutum ya mutu, wanda zai gaje shi his first son, his first son, babban ɗan shi kwashe dukiya, saura su ta hamma. Wai waɗanda suke da wannan soki burutsun a addinin su wasu ke zagin mu. Babban ɗansa ya kwashe dukiya, duk saura su ta hamma, su ta wahala. Idan ba ya da shi sai a nemo ƙaramin son, idan babu sai a nemo his brother, idan ba kaza his sister. Ba a magana wife ɗin shi. Muna gane? Yanzu kai wani brother in ya damƙi kuɗinka, matarka ba ta yi bara ba. Brother ne amma mutumin banza. Is your brother ɗin, brother ko is your brother, amma mutumin banza ne. ‘Ya'yanka ma ba zai riƙe su ba. And is your brother. Kai, musulunci yana da hikima. Ce a bata nata ta damƙe kyam, ta riƙa nata ne wannan. Duk yadda za a yi sai an bata wannan, ta riƙe gyam, ta sa aljihu, ya ci gaba da magana. Muna ganewa? Nata ne, bare ta koma bara da roƙo. A Christianity ka a nuna ma gadon mata aure. Ka je ba ma yin research ne akan addinin su, shi yasa suke mana wani abin. Idan mutum yana ƙoƙari ya jingina, sai mu ce eh to mun ji wannan, bari mu ɗauko naku a comparing, wane ne ya fi kusa da hankali? Inheritance in the Christian Bible, shi ma ka yi googling. Jama'a muna fahimta? Abin da yasa nake kawo mana wannan misalan, yanda ake jingina wa Allah zalunci, kuma Allah ya tsarkake kansa daga zalunci. Shi Allah baya zalunci bi ayyi wajhin min alwujuhi, ko ta wace fiska Allah baya zalunci. To kaji, eh, wa ma zalamahumullahu, Allah bai zalunce su ba, walakin kanu humu zalimuna, su suke zalunci. A wata aya Allah ya ce ma zalamnahum, ba mu zalunce su ba, walakin kanu anfusahum yazlimun, sai dai su mutane su zalunci kansu. Wannan ya zalunci wannan, amma ba dai Allah ya zalunci ba. Ana ganewa? Allah baya zalunci, eh, sai dai mutane su zalunci kansu. To kaji, a A wata, wato a wani hadisi, hadithul qudusi, maganar Allah ce ta bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah da kansa ya ce, ya ibadi, ya ku bayina, inni haramtu zulma ala nafsi, na haramta wa kaina zalunci. Allah ce na haramta wa kaina zalunci, wa ja'altuhu bainakum muharraman, zalunci tsakaninku haramun ne, fala tazalamu, kada ku yi zalunci. Yanzu wannan ne kuma zai koma ya zalunci? Sai dai in baka san Allah ba, amma Allah baya zalunci. Wallahu jalla wa ala hakamun adalun, Allah mai hukunci ne mai adalci, la yaliqu bihi zulmu, zalunci bai dace da Allah ba. Qauluhu, fadarsa da ya ce wa inna ma yazlimu man ya'khudhu ma laysa lahu, ai azzalimi shine yake ɗauka abin da ba nashi ba, ko wanda ya ɗau abin da ba nashi ba shine azzalimi. Amma in abu naka ne, ai mallakin ka ne, muna da iko da abinka. Wallahu lahul khalqu wal amru, Allah shi ke da halitta da tafiyar da halitta. To kaji, az-zulmu, zalunci, huwa akhdhu haqqin nas, shine ɗaukan haƙƙin mutane. Wa halin nasu lahum haqqun ala Allah, shin mutane suna da haƙƙi ne akan Allah? Yanzu wani haƙƙi gare mu akan Allah? Menene ya zama dole Allah ya mana? Akwai dole ne Allah ya mana ruwa? Siya muka yi? Nawa muka bashi? Dole Allah ya fito mana da rana? Dole ne ya fito mana da haske? Dole ne ya ba mu lafiya? Dole ne ya ba mu rai? Shin muna da wani haƙƙi akan Allah? Duk abin da ka gani falala ce, alfarma ce. Laisa lahum haqqun ala Allah, mutane ba su da haƙƙi akan Allah. Wala ahada yujibu ala Allah shay'an, ba mai tilasta Allah yi wani abu, ba shi. Wa inna ma haqqul ibadi ala Allah, haƙƙin bayi akan Allah, alƙawarin da yawa kansa, Allah yu'azziba man la yushriku bihi shay'a, ba zai yi azaba ba ga wanda bai shirka da shi ba. Hadha haqqun, wannan shine haƙƙi, shi ma tafaddala bihi subhana, Allah ya mana alfarmarsa ne. Allah ya mana alfarma, ya ɗauka wa kansa alkawarin ba zai azabtar da wanda bai mai shirka ba. Shi ma ba wai dole ba ne haka, a'a, shi ya yi mana alfarma a haka. Ya Allah, mun gode da wannan alfarma. To wai menene zalunci? To dole dai in muna so mu yi a hankali sai rana ita yau karatu mu san menene zalunci idan Allah ya kai mu. Wannan gabar mu bi ta a hankali mu gane, dan ta nan arna ke shigo mana da turawa, suna raba mu da Allah, suna sa muna zagin Allah. Allah ta'ala ya ɗora mu kan daidai kuma ya tsare mu daga zamewa. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.